Muna siya kowane iri, garafunan mota, garafunan baro, keke batatta, mashin matacce. Hajiya, barka dai.
Yauwa, barka dai ɗan nan ɗan albarka.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kawai ana rana. Wai.
Akwai ta.
Sosai kuwa.
Akwai ta, amma ga ku matsiyata ba mu masu kuɗi ai ba ku gani ba. Eh, malam, bola kake kwashewa? Dan Allah, tun jiya nake neman mai kwashe bola ban samu ba. Ka zo ka kwakwashe min, ka shashshare min cikin gidan. Da wannan duk ciyayin ma duka ciccire min su dan Allah.
Haƙa niki. Haƙa niki.
Haka? Bola na ce ka kwashe min, sai ka ciccire min ciyayi.
To hajiya, banda iskanci. Kin ga alamun bola nan? Kina ganin kayan arziki? Kayan karafuna? Ko da na mai da kaina kamar matsiyaci. In za ki rena min wayo. To na fi iskanci da lalacewa. Babu abin da ban gani na rayuwar duniya da iskanci ba. Na yi solo in gaya miki, na yi tuwo, na yi doya da kwai, na yi wasa da kura, na yi wasa da biri. Iskancin ku na banza da na wofi. Kila ma yar iska ce ban sani ba. Za ki tare ni kina gaya min magana banza. An gaya miki matsiyaci ne ni? Eh? Gidan kuɗin banza, gidan kuɗin wofi. Na fi ƙarfin wannan sama da guda 10. In gaya miki kake gani da bulin riga, jan hula. Ba matsiyaci ba ne.
Kai! Tsaya. Dan uban da ya haifi uban marasa kunya a cikin garin nan, na fi ƙarfin ka. Ka san durin uwar da nai? Kai! Kana gani na ne baka san ni ko waye ba. Ni a Major Brigadier General Colonel
Hutu.
Soja ce ni, zaka ci ubanka yau.
Soja?
Zaka ce? Soja ce ni. Kuma yau zan nuna maka kai ƙaramin mara kunya ne. Brigadier General?
Ya haƙuri da
Monsa, ehe. Ehe.
Ya haƙuri da Allah.
Na rantse da Allah sai kun turo min da 100 battalion soldier in the 92 of prison. Yau za ka ci ubanka, za ka gane cewa kai.
Na Hajara, da Allah ki yafe ni. Ko ba Hajara ba ce? Na fa gane.
Kai! Ka san ko ni waye?
Ya haƙuri da Allah, hajiya.
Ni ake kira da Brigadier General Colonel Hutu.
Oh, kutuma bura uba. Oga. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah.
Yau za ka ci ubanka, yau za ka yi kwanan prison cell in the garden.
La ilaha illallah.
Hello? Ahuwa Monsa, carry on, sir.
Hajiya.
Yes. Sir.
Ya haƙuri da Allah.
Na rantse maka da girman Allah. Kai! Kafin in samu soja sai da na yi solo. A 1990 nawa kai solo a gidan solo wanda yake Ogere?
1947.
1940. To mu ne wanda aka yaye mu kafin kai. I be soldier, I am the
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce, ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.